Idan dai da gaske mu masoyan Arewa ne, to a duk lokacin da muka ga wani abun da zai kawo arewacin Najeriya ci gaba, ya kamata mu kawo muku. Na yi bidiyoyi da dama a cikin wannan satin, kuma alhamdulillahi jama'a sun kakkalla sun amfana. To amma wannan bidiyon da zan muku yana ɗaya daga cikin bidiyon da ya fi kowane bidiyon da na yi cikin wannan wata muhimmanci. Zan ƙirgo sunan wasu garuruwa. Idan dai ka san na kira sunan garinku, to wannan damar taka ce, kuma insha Allah bidiyon nan zai amfane ka kuma zai amfani al'ummarka. Mutanen Kano kuna ciki, mutanen Kaduna, mutanen Minna, mutanen Abuja, mutanen Lafiya kuma kuna ciki, mutanen Gusau kuma kuna ciki, mutanen Sokoto kuma kuna ciki, mutanen Bauchi kuma kuna ciki, mutanen Gombe kuma kuna ciki, mutane na 'yan jihar Plateau Jos kuma wannan damar taku ce. Mutanen Jimeta, mutanen Jalingo, mutanen Mubi, mutanen Maiduguri kuna ciki, mutanen Katsina kuna ciki, mutanen Jigawa Dutse kuma kuna ciki, haka mutanen Damaturu suna cikin wannan damar. Jama'a, ina so in yi magana akan wani ƙalubalen da al'ummar Arewa suke samu, musamman na garuruwan nan da na kira. Wace ƙalubale ne? Ƙalubalen rashin iya Turanci. Yana ɗaya daga cikin abin da yake mai da al'ummar Arewa koma baya. Zan ba ku ƙalilan ɗin misali. Akwai mutanen da Allah ya musu ɗimbin arzikin da suna so su dinga international business, amma rashin iya Turanci yana hana su. Wasu kuma sukan wakilta wasu su je su siya musu kaya a ƙasashen waje saboda su ba za su iya magana da mutanen can su sai kayan ba. Ana cutar da su. Wasu sukan tura yaran gidansu da suka yi karatu, yaran na cutansu daidai gwargwado. Alhamdulillahi, muna ganin wasu cikin 'yan majalisunmu, muna kallon wasu cikin irin gwamnoni, cikin sanatoci da sauransu wanda ba su iya representing mutanensu a house. Wallahi ba komai ba ne, rashin iya Turanci ne, ba su san ta yadda za su tura saƙon al'ummarsu su je ba. Akwai wanda yanzu yana ganin shi ba komai ba ne ko kuma bai da ra'ayin ya zama wani abu zuwa nan gaba, amma kuma idan Allah ya zo ya juya, sai ka zama jagoran al'umma. Amma fa rashin iya wannan Turancin yana iya kawo maka matsala zuwa nan gaba. Da wannan Jammaje suka tsaya suka yi nazari, suka buɗe reshe na makarantun koyar da Turanci a sassan garuruwa na arewacin Najeriya da na irgo muku ga sunayen garuruwan. Wannan makaranta ce da ake yin ta Asabar da Lahadi. Ku fahimce mu, makaranta ce ta koyar da Turanci da iya Asabar da Lahadi ne. Sannan a Asabar da Lahadin awa 2 ne. Ba zai hana ka aikinka ba, ba zai hana ka kasuwancinka ba. Asabar da Lahadin da ka ɗauka a matsayin ranar hutu, in ka cire awa 2 ka je ka koyi abin da zai amfane ka, shi ma ba zai zama maka matsala ba. Jama'a, ban san ko kun fahimcen ba. Turanci na hana mu hada-hada da mutanen kudu. Sannan idan ka je kudu, mutane suka maka Turanci ka kasa yi, sukan ɗauke ka da wata manufa. Saboda mun sani Najeriya ƙasa ce ta Hausawa, kuma Najeriya ƙasa ce da ake Turanci. Babu wata ƙasa da zaka je a faɗin duniya da babu Turanci. Rashin iya Turanci yana mai da al'ummar mu baya. Da wannan nake tallata muku wannan makaranta na Jammaje. A duk garuruwan da na irgo na arewacin Najeriya nan akwai wannan. Musamman jihar Kano suna da branch ƙwaya bakwai na wannan makarantu. Branch guda bakwai ne a Kano, kuma na san kun san su. Wayannan makarantun koyar da Turanci suke yi. Awa 2 za ka yi ran Asabar da Lahadi. Idan ka gama ba za ka iya zuwa ba, suna online class. Wallahi kana kwance a gidanka za a koya maka Turanci ta yadda duk inda ka je za ka iya depending kanka. Za ka iya fita wata ƙasar ka je ka yi kasuwancinka ba tare da ka tura wani ya cuce ka ba. Ganin amfani da kuma irin amfanin abin yasa na ce zan tallata mu jama'a ta wannan makaranta. Ga duk wanda yake da sha'awan shiga wannan makaranta, ga namban wayarsu. In ya kira za a gaya mai yadda za ka yi, hanyar da za ka bi ka yi registration da sauransu. Jama'a, wannan dama ce mai kyau. Sanin kanku ne ban cika kawo muku abin da ba zai amfane ku a social media ba, amma wannan dama ce da ni da kai ba mu san zuwa gaba me Allah zai yi da mu ba. To mu zama muna da ilimin Turanci, ko da gaba Allah ya sa za mu wakilci al'umma ko kuma za mu jagoranci al'umma, muna da kyakkyawan Turancin da za mu iya wakiltan al'ummarmu. Da wannan nake amfani da wannan dama nake gaya wa al'ummata, insha Allahu ga duk wanda bai iya Turanci ba kuma yana so ya koya, zai iya shiga wannan makaranta na Jammaje. Asabar da Lahadi ne kawai ake, kuma awa 2 ne rak. Ba zai hana ka aiki ba, ba zai hana ka hutunka ba, ba zai hana ka duk wani abu na rayuwa ba. Mu samu mu zama masu ilimi saboda ya zama ko ina za mu iya shiga mu yi hada-hada don taimakon rayuwarmu. Wassalamu alaikum.